An gane ko? To ita haƙiƙa da shari'a abu ne guda ɗaya, amma mutanen yanzu sun canja mata alƙibla. Canja alƙibla shi za mana matsala. An tambayi Imamu Darul Hijira, Imamu na Malik, malamin duniya, tunda ka ga shi kaɗai aka samu wanda malamai 70 duk wanda aka zo rauda masallacin manzo Allah za a zo a ce ya Ubangiji gawa ne Allah, in ka yarda zai buɗe masallacin nan a ba da hadisi.
Na'am.
Malami 70 masallacin baka isa ka buɗe shi ba, ya yi ƙura ya hazo sun kum, sai da aka zo da Imamu na Malik. Imamu na Malik da aka kashi bakin gun aka ce Allah in ka yarda da wannan malami, Allah muna so a shiga masallacin nan a share shi a rinka ba da fatawa ana karatu.
Na'am. Na'am.
Allah ga Maliku in ka yarda a buɗe masallaci, kawai sai masallaci buɗe da kansa.
100.
Shi ne wannan ya littafi a duniya bayan Ƙur'ani, shi ne hadisin sa na ɗaya. Duk ba su iyayen Buhari nan, su Muslim, su Turmuzi, su Nasa'i, Abu Dawuda, Ibn Majah, duk ba ma iyayen iyayensu ba. Shi wannan Imamu na mal ɗin da kake gani, zamani ne zo wani iri ake rena su, su ne farkon malamai a duniya na ƙarnin baya. Kuma shi ɗan Madina ne, Ansaru ne.
Na'am.
Ya buɗe masallacin, shi ne wanda da aka ce talifi sai ce bayan ƙur'ani da hadisi ne zai yi. Yana bacci annabi zai ce Maliku waɗa a wulin nas, Maliku ta ka shiga mutane, shi ne Muwaɗɗa Malik.
Na'am.
Duk wani babi na musulunci sai da ya sa, ko hadisi ɗaya ne sai da ya sa shi. Duk abin da zaka buƙata akwai shi. Shi ne littafi na biyu a duniya bayan Alƙur'ani, Muwaɗɗa Malik ɗin da kake gani. Ƙwarai kuwa ka ganta dai girman su ɗaya da Ƙur'ani. To saboda haka an tambaye shi an ce ya Maliku, shari'a da haƙiƙa me bambancin su? Ice to a ƙa'ida wa man tasawwafa wa lam yatafaqaha, ice faqad tazandaka.
Na'am.
Wanda ya ilimin sufanci bai san ilimin Ƙur'ani da hadisi ba, zindiki ne, in ya magana za a iya kashe shi. Da ana shari'a da Ƙur'ani kenan, a ce Ƙur'ani za a buɗa ba, ai yana magana kashe, to ai zai magana da in yi ballo ma da abu sai ka tashi ka bago. Ko ba haka ba ne? Shi kuma abin da baka ci a bakin manzon Allah ba, babu a cikin Ƙur'ani, sabai bai zo da shi ba, to kai ina kai ina faɗarsa. In an ce to kai wa ce ka faɗa, za ka ce dogaran ka manzon Allah, to bai faɗa ba, dogaran ka Ƙur'ani bai faɗa ba, to ina ka samo shi saboda Allah. To saboda haka ice wa man tafaqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa. Wanda ya kuma ilimin shari'a kawai bai san ilimin tauhidi, sanin Allah waye Allah ba, to fasiki ne wannan.
Na'am.
Wa man ijtama bainahuma faqad taqaqa. Wanda ya san shari'a isan tauhidi shine dan haƙiƙa.
Na'am.
Ka ji tsarinta.
Ta haɗe.
Yawwa, to na yanzu su ba sa wancan ɗin.
Na ƙwarai kuwa.
Sai yaro ƙarami sai ya tarbiya sai ya ce shi Allah ne. Kaga zandikancin ya faru. Me hukuncinsa? Kisa. Amma saboda ba a shari'a da Qur'ani ba yadda za ka yi masa. To ba a shari'a da Qur'ani, Qur'an da za a buɗa a ja a ce ma kai ka buɗe baki ka ce wai ka zama Allah, ko ka ce wani Shehu Allah ne. Wai gaya ma a ina ka gan shi? Babu. Sai a karanto ma aya a ce to hukuncin ka rajamu ma za a yi ma, jefe ka za a je kuma ka mutu a banza mushriki. To saboda haka shi yasa kullum dama irin wannan hanyoyin ake cewa da mutane ku tsaya ku nutsu. A shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala Abul Abbas tataccen wali ne, jikan manzon Allah, wanda duk iba hanyarsa ba zai samu kuskure ba. In kaga kuskure dama kai ka faɗa, kai ka kirkiro abun ka shigar da shi. A to ai duk wanda ya tarbiya wali fa yake zama, amma sai mutum ya tarbiya zama dan iska. Sai ka taba ganin an yi wannan tun da kake a rayuwarka? Ai ba a yi wallahi. In kai tarbiya sai ta tsarkake ma zuciyarka, ta tsarkake ma jikinka, kana jin kunyar Allah, kana jin nauyinsa, kana ganin girmansa, kana san annabi da girmansa, kana girma waɗannan manyan bayan Allah. Amma sai ka ga mutum ya zo ya tarbiyyar malam ya fito yana ta maganganu da za su ɓata da babansa da babarsa da maƙotansa da 'yan garinsu, da sun ji abin za a ce wannan abun ai ba daidai yake ba. To da Allah mai amfanin wannan karatu?
To bambancin su ita haƙiƙa kajiyar da take, ka san Qur'ani, ka san hadisi, sannan ka san Allah a tauhidi. To ka zama kai seti, kai yanda ake so. To amma na yanzu fa su ba haka suke ba, ba su ma da karatun ma. To an ka na ritsa ka yanzu akan tauhidi na ce sai ka ga yin Allah
Kara lafiya.
ba za ta faɗu ba.
Allah ya kanya.
In ce ma siffa Allah guda 10 kan ya zama Allahu wani suna ne baka san shi ba. To shi za ta biya da kai. Ba ka san irin waɗannan abubuwan ba wala. Tun bai riki sunansa ba Allah, ko ba ce tun kafin Annabi Muhammadu. Allah ya sa ma Annabi Muhammadu wani suna ne nasa guda uku, ga yansu wanda suka girma wannan sunan ba zai iya faɗa ba. To ka ga yansa bai zama ya ba da wani abu. Kaga kenan shi ba zai a tafiyan ma ba za a yi da shi ba. Ko ba haka ba? To kullum ana so idan ka zo za ka yi abu ka kalluwa da waye abu. Kuma sannan ita wannan tarbiyyar ta fannin shi Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, kaga shi Ibrahim tataccen wali ne, tataccen bawan Allah ne, ya ɗauki ƙaunar annabi ya baza mutanen duniya kuma ta karɓa. Amma ga ba masu bugun bayan nan nasa wa'annan yaran na yanzu, to ai ba can wancan lokacin kai haka gaban shi ya sa a kashe ka.
Alƙala lafiya.
Na.
Shi Ibrahim ba irin wannan ai waɗin abun nan ne ba, sharifi ne jikan manzo Allah. Sai ya zo ƙofar gidan shi Ibrahim,
Na.
Radiyallahu ta'ala anhu.
sai barmaki, wani barmaki, wani mai gadin sa ne, tafkeken mutum ne. Sai ya ce kai da muka ba mu waje, sai ya ce gun Shehu na zo nemi albarka, ni jikan annabi ne, amma na san yana da matsayi, kuma na san Shehu matsayinsa ba wanda ya sani sai Allah, na zo nemi albarkarsa, kuma ni jinin annabi ne.
Na. Sallallahu alaihi.
Sai ya ce to jinin annabi to ba zai fito ba. Yau Ibrahim kawai sai ji na cikin gida, ya ce subhanallah, kai kai kai, ashe ba ka da hankali. Ya zo gidan nasu, to ni ya fi ni ma a gidan. Ya kuma barmaki ya kore shi, ya ce jikan annabi ai mana afuwa, wawa ne bai da hankali, ai afuwa, zo mu shiga ciki. In shiga da shi ɗakinsa, ya ce me ake buƙata? Daga yanzu in ka zo kakkai sallama, nan gidanku ne. To ai su sun san annabi kowa yi shi ko wannan a gani ne bai sanya da tafiya take akwai ba, ko ba haka ba? I ba shi kayan sawa manya-manya, i ba shi rawana, i ba shi kandiri, ya ɗebo kuɗi ya ba shi, har ya rinka cewa shi sun isa kai na, a'a ba kai nake kalla ba, annabi nake kalla.
Sallallahu alaihi.
Ne ma dan annabi kana sun isa, me aka yi wa annabi kuma? Ai ba fara bashi komai ba, ai tukun. Ya bashi, ya bashi, ya buɗe mayafi irin ka tattaro, sai da ya rasa yadda zai da kuɗin. Shi ne da ya fito ke cewa kai na ga mutum irin annabi. Aga an gigita shi da kyauta da alhairi, ko ba haka ba ne? To su na yanzu ba haka tafiyar take ba, haka tafiyar take ba. Saboda Allah shi kansa annabin sai da wai dan tarbiyya ya gaya ma magana, wai ya hawa darasa, tunda zaka na ga wanda ya sa annabi Isa wai a fada safa, annabi Isa, Annabi Musa, annabi Nuhu, haka wasu ke rarraba yaran. To dan Allah ko ba a ce tafiyar ba haka take ba. Ka shiga hurumin Allah, ka shiga hurumin annaba, ka shiga na manzan Allah, ka tattaka dan ka a gaya ma gaskiya kawai. Shi yasa ni ba ma shiri fa da su masu irin wannan aƙida, ba na shiri da su gaskiya. To ai ni ma dan fairan ne, ko ba haka ba? Amma ni ban santa a wannan hargitsin ba, ko ba haka ba? Kuma na yi wusuli, na yi fana'i, ban san shi a wancan tsarin da kake ba. Ni na Shehu Ibrahim na sani, kai kuma na shaidan kake. To na shaidan na ji kana yi, ko ba haka ba ne? Duk mai tafiya Shehu Ibrahim ai kullun sama yake,
Insha Allah.
in kai ƙasa to sakin hanyarsa kai. Kuma alhamdulillahi duk wanda yake bin wannan hanya, in dai kana bin ta yanda take, wallahi malam ka samu nasara kuma ka samu dacewa. In ka ga matsala to kawai ɗauko matsalar kai ka cusa ta a cikin aƙida addinin. Kuma shi addinin ka cusa ma aƙida, ba aƙida ba ne, ba ra'ayi ba ne, me Allah ya ce, me annabi ce. Kaga shikenan magana ta ƙare. Manyan sahabbai da abin da suka faɗa da manyan waliyai, abin da akwai abin da ai babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi, shine fatawa. Ko ba haka ba? Misali mutum ne ya biyo mutum a guje, da Allah riƙe mun shi, sai ka riƙe da shi wancan da ka riƙe da izo sai ya kashe. Sai aka ce to wannan ya riƙe mai hukuncinsa, kai da kashe, innan nafsa bin nafsi, aure ta kashe a kashe ta, Allah ya ce. To kai an san hukuncinka, to wanda ya riƙe kuma da bai riƙe ba za a ki zamba mai hukuncinsa.
Ko ba shi a Qur'ani ba shi hadisi. To kaga malamai ne za su warware. Sai suka ce to hukuncinsa shi wannan ya riƙe a ɗaure shi rai da rai. Yanda ya riƙe ɗin nan wannan bai matsa daga nan ba, shi ma a kai shi a aje ba inda za shi har ya mutu a kurkuku. Shi kuma wanda ya kashe a kashe shi kenan. Kaga in ka jami wannan sharan wani ce riƙe zaka ce kai ba zan riƙe shi. To kaga amin amin. To shi sa ƴan uwa ita shari'a da haƙiƙa duk abu ne ɗaya. Kawai matsalar a fanɗari suka ɗauke ta ne. Wai an ce kai ɗan haƙiƙa ne, wai me suke cewa? Kai ɗan me? To ɗan haƙiƙa ai shi ne haƙiƙa. Shi haƙiƙa ɗan faira. To ita haƙiƙan nan da ake faɗarta duk ɗan faira ɗan haƙiƙa, duk ɗan Tijjaniya ɗan haƙiƙa ne. Amma matsalar yanda take ɗin ba haka ake tafiya da ita ba. Ko ba a fahimce ni ba? Ana sa kun gane abin da nake nufi. Yawwa, inda take ba haka take ba. Tunda yaro zai zo ya shiga ya fito ya ce ya gano Allah, ko ice shi ne, ko ice ya gano shi Ibrahim. To dan Allah dan Annabi, Allah ya riga ya gaya ma yadda yake. Duk wanda ka ji a duniya yanzu an tona ƙasa an sa shi an binne shi. Duk wani babba da ka sani, in dai wali ne wanda ake faɗarsa ga duk duniya, in dai ya shahara yau yana ƙasa. Annabi duk girmansa yana ƙasa. To kai ina cewa kai Allah ne. Eh, to ai magana ce guda ɗaya, ko ba haka ba? Shi kuma Allah na gaskiyar yana nan ya gaya maka, ya ce ni zan kashi raya, ni kuma ina nan ba zan mutu ba. Ku gama zamani ku tadda ni, ku gama zamani ku banni. Saboda Allah ina kai ina wannan karambanin. In waccan hanya kake so ka bi ta usuli, to ba wannan ake bi ba, haka ake tafiyar take ba. Shi Ibrahim ba haka ya faɗa ba. In za ka hanyar usuli, na sha faɗa, sai ka tsarkake abu guda shida a jikinka zuwa bakwai. Akwai fu'adu, akwai nafsu, akwai kalbu, akwai jasadu, akwai ruhu, akwai hiliya. Hiliya kowa yana da ita. Ba akwai hiliya ta dabara, to ba dabara ba. Kurwa ce wacce an kai bacci sai ta fita, ta gano ma mai kyau, ta gano ma mara kyau, ta gano nesa, ta gano kusa. Haka take ko? A to yanzu kai bacci a nan sai ta nuna ma gidanka da iyalanka, ko ba haka take ba? In ka farka a ina za ka ganka a nan? To ita wannan, to wa'annan sai an tsarkake su. An gane nafsu kuma dama in ka fara, aka fara baka abubuwan da ake bayarwa. Kaga na farko abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, za a baka astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Za ka yi shi 7,777 kullum kwana bakwai. In kai wannan ka fito, to wallahi ko mahaifiyarka a wata take ta koma aljanna.
La ilaha.
Kai ko dama tun an ba ka stamfin aljanna, kai ka tsarkake ka, an tace ka koma tamkar lokacin babu ka ta haife ka. To ba a ba su wannan ma sai da ce ka je kai istighfari 30, ko a ce ka je ka yi 100, ko ka je ka yi 20. 20 Alaji ka yi yama yama da yawa. Eh, haka ake yi, halwa ake shiga ko ba a fita, riyada ake yi. Azumin rabin rana sai ka ɗan samu gurasa ya bushashiya bushashiya ka ɗan ci, inda ɗan salad ko ɗan abu ɗaya ka ɗan ci haka, ka haƙura dan ka iya aikin. Dan da ka ci abinci mai nauyi to bacci ya zo. Yawwa, shi yasa ake haka, ɗan salad ne da tumatiri ka ɗan ci. Yan gurasan nan kan ma ka ci ita kanta gurasar sai wacce ta ɗauke, an gane ɗaukewa, ta bushe ƙauƙau, ita ai waliyai suke ci, suke ci waliyai ba sa cin irin wannan gurasar wacce jiki da ita. Alhaji ka zo ka ɗora mata miya. A gani? To kaga za ka yi wannan kwana bakwai. Sannan za ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu abadan bi yadihi khairu wa ilayhi masiru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Iyanan za ka yi 7,777 kwana bakwai.
No.
Kullum sai ka yi wannan. Kuma in ka fara wannan, in da kana takama da talauci ma sai Allah fara yaƙe ma talauci. Wallahi kana ciki in baka yi da gaske ba sai mutane sun fito da kai. Kullum 7,777 za ku yi gane da wannan. Kuma duk ɗayan ka faɗa Allah zai ce muna kusa da kai, za ka yi kwana ɗaya awa 24, da za ka mutu mun karɓi shahadarka. Kuma ka yi 7,777 kwana bakwai. Yaya?
Ka gaya mun kwana awa 24 huɗu, ka duba 7,700 so bakwai. Ai ka ga ko ba a ce ba kai ka shiga fadar Allah ba, kuma dama manzo Allah ce man qala la ilaha illallah, Allah ce da kal hisini, wa man da kal hisini amina min al iqabi. Wannan ya faɗe ta da tsarkin zuciya, Allah ya ce wallahi birni na shiga, duk wanda ya shiga wannan birnin ba zan ma azaba ba. Ka faɗi 7,777 kullum kwana bakwai, yaya?
Alhamdulillah.
To duk yaran ba da ake cewa je wannan, sai dai a ce kwana 3 za ka yi zuwa 7 ka gama, kuma a zuwa baka mu'awwali a ce ka tafi kai.
Ma'awali ba, yawa ma'awali ba.
A ce ka je kai mu'awwali shikenan, wai da kai za ka ga Allah.
Eh, ma'awali ba.
Sai mutum ya gama tarbiyya ya fito, sai a nuna tarbiya a ce me wannan? Kana malam ma ka nuna to me wannan tarbi fa, ko a nuna waya, ko kuma wai ko ya ce wai ni waye, to kai waye kai, wai ko kuma wai kai waye kai yanzu ba ka zama kai.
Eh.
Yana so ka faɗi yanda yake so. Haka ba ake ba, shi bai gane ba, kai baka gane ba, haka ake tafiya. Shi sa in yaka tobara sai ya fito kawai shi a zaman shi ya zama
Allah.
Allah. Haka ake yi. To kaga mu da muke ɗariƙar shuwa matijani, mu ba ma jin daɗin masu irin wannan shirman da suke yi, tunda kaga ai ba daɗi, babu daɗi ko kaɗan.
Gaskiya. Ƙwarai. Ƙwarai.
To kaga wannan za ka yi, kaga guda biyu kenan. Za a karanta ya man yahulu bainal mar'i wa qalbihi, ya man yahulu bainal mar'i wa qalbihi, in za ka yi tarbiya kenan.
Na'am. Na'am.
Ya wanda kake zaune tsakanin jikina da zuciyata, a nan ɗina kake. Kuma dama duk ayin Qur'ani ne wa'annan, ba na ba ayin Qur'ani bace, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharuna.
Ƙwarai.
Haka Qur'ani ya faɗa. Duk wannan tarbiyyar da za a yi a cikin Qur'ani ake fitarwa. La ilaha illa tana cikin Qur'ani, istighfar ina cikin Qur'ani, ko ba haka ba? To har izuwa ƙwaya bakwan nan, kowanne su bakwai, 7,770, kwana bakwai, sai ka gama sai a ce to yanzu za a baka jauhara, za a baka fatiha, za a baka kul huwallahu, za a baka salatul fati.
Na'am. Na'am.
Idan ka gama sai a ce to ga mu'awwali. Wannan ce tafiyar da ake so kai yanzu. A nan za a yi abun, ko me a nan zai faru. Ka gane ai? Kuma ana so ka samu nutsuwa. Shi abun in ya zo maka kawai za ka ji Allah ya ƙirƙiro tsoronsa ya saka a zuciyarka. Tsoronsa fa shi Allah ya ƙirƙiro ya samu a zuciya, sai kowa ya rinka shakkarka. Amma ka gama ka fito wani ya zage ka.
Ƙwarai. Ai.
Ba haka ake yi ai.
Eh, haka.
Ai kaga matsala ta zo.
Ƙwarai.
Shi sa to yan uwa, kamar inda na faɗa, wannan shine ake kira da shari'a da haƙiƙa abu ne guda ɗaya. Kawai rashin a tsaya abu abun ne da ake so, kamar faiba ne, in ka ce dan faiba, wani ma sai ya rinka ganin kamar wani bala'i ka haɗa shi da shi, saboda an a baki an ɓata ta. Amma waye faiba? Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
ko a faban nada faiban wa a'amala sa'adatan fasasa bi zakal khalqalinan wa shiddatan.
Na'am.
Haka ya ce shi Alfazazi ma haka ya faɗa, ko haka ya ce.
Ƙwarai. Okay. Ƙwarai.
Yace wai waye faiba ne? Yace annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilissafa hannunsa abin da hannun annabi yake yi.
Na'am.
Ice an zo za a sha ruwa, an tafi yaƙin Tabuka za a tafi, sai sabai duk ana shan ruwa, su 30,000 ne, kowa yana shan ruwa, ba ruwan. Sai aka fara yanka raƙumi, ana ɗauko salka ta cikinsa ana yanka, ana ɗan babbe, mutane suna sha. Da aka zo wani gun ruwa, sai aka ce to ya za a yi, ya za a yi da wannan wajen? Sai aka ce abin da za a yi, a je a gaya annabi, ya Rasulullahi, wata rijiya ce ga ta. Sai ce to kan ku taɓa ruwanta,
Na'am. Sa'aji.
ku kawo kwano. Aka kawo kwano, annabi sai haka da hannunsa, da ya haka ya haka nan da nan da nan da nan, ruwan da ya rinka kwarara a hannunsa shar shar, kankace mai ya cika kwana. Sai ce aje a zuba a wancan dan gulbin, dan waje ne haka dan taro aka tadda shi, sai aka zuba, sai da mutum 30,000 suka sha wannan ruwa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Sai ce to ice to wannan ita ce faida ta hannun manzo Allah, hannu isha da mutum 30,000, kai ka san ba hannu ba ne irin na mutane, ko ba haka ba? Ka gani? To irin wa'annan abubuwan da annabi yake ta yi haka da sauransu, ya tadda rijiya ta bushe, wanda dattijo yana ta baba da diga a cikin rijiya, ya ce baba me kake haka? Ya ce ruwa ake nema. Ya ce to fito.
Sai ya ce in ka shiga ba za ka iya fito, akwai duhu. Ce a fito kai dai. Annabi da ya fito haka ya da hannun zuga ɗaya sai ga ruwan ya tabe bakin rijiyar. Ya ce kuma har abada ba za ta kuma kafewa ba.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ice to a fadan na da faidan wa a'amala sa'adata, kai annabi fa ya kwarara mana baiwa mu mun ganta, kuma zuba ice kuma zubawa ma zubawa wa a'amala ya aiki sa'adatan da tsinin mashinsa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? To saboda haka ice fa fasasa fa saboda sababin wannan sasa annabi shugabanci kalikan halitta gaba ɗaya, linan itausasa lil mu'minina ga mu'mini, wa shiddatan ya tsananta ga kafirai. An zo da annabi yana tsaye sai ga Aba Jahal suka zo da wani dan wada bai baka ba a gaban annabi. Sai Aba Jahal ce to kai annabi kun ce ku wuce halittar mutane, wannan ya kuka yi shi dan ƙarami? Ce ai dan wada ne kankane amma tsoho ne. Sai ce ai ba muke halittar ba, Allah ne ya kirkiro gajerun ne tsaka-tsaki ya dogwaye. Baka ga ya makafi ba, ya masu ido, ya guragu, ya masu kafa, ya kutare, ya masu yatsu, dan ya fidda gwaninta a cikin bayinsa. Sai ce to duk shi wannan ita shi yayi, ai kuna da alaka? Yace gaskiya ni bawansa ne kuma cikakken bawansa. Sai ce to in dai ka cika bawansa wannan gajeren ƙara matsawo. Sai annabi ce za ka yi imani? Ka san Abu Jahal dama dan saba alkawari ne. Yace za a yi. Annabi haka sai ya dora kan wadan yana ɗaga sai da ya kera Abu Jahal fi tsawo ya je can sama, sannan ya ɗauki hannunsa. Sai Abu Jahal ce da annabi ga hannunka, ya ce ni ba komai ai. Sai ce ai ganin kamar zuƙo shi kake. Ka gani?
Allah ji kan yaya.
Kuma ya ce haka zai zauna. Wallahi da ya je gida don matan ma mamaki suka. Aka kalle shi aka ce to kai ne kuwa ko kama da kai ne? Ice ni ne. Ya haka? Ice annabi Muhammadu shi ya ƙara ni. Ka gani? Duk wannan ita ce faida. Ka gani? To duk wannan fa ita ake kira faida. In annabi kun sani, in annabi ya sa hannu akan yaro sai kwana 7, in yaron igilma unguwa sai a ce ku leƙa ga annabi, sai a ce wani yaro ne a ce taɓa kansa yi.
La ilaha illallah.
Saboda Allah. To kaga wannan duk ba baiwa bace. To amma yanzu in ka fito ka ce kai dan faida ne, sai a rinka ganin kama wani kaza ne, saboda mai an lalata ta a baki, wasu mutane sun ɓata ta a baki, amma tana nan tana aiki a yanda take. Ka gani ko ba haka ba? Ba mu ga bacin ta ba, har yanzu tana nan a faidarta. Ka gani? Mutane ne haka a baki, yara duk irin waɗannan da wanda suke ba sa tsoron Allah, da wanda kuma kawai suke so su yi hanyar ba dan wannan tijaniyar kafin Allah ba ce, kuma kafin manzan Allah ba ce.
Sallallahu alaihi
Wallahi da tuna an lalata ta. To amma kullun shigar ta ake, kullun ko ni a waya kullun ɗaya ne ba na ba da ita.
La ilaha.
Ai waya ce so muke mukan ce to bismillah ta waya. Ka gani? To isa ita faiba ɗin nan da kake gani ko ita hakika ko shari'a abu ne guda ɗaya, amma yanda aka wargaza ta to tauhidi ne da shari'a, Qur'ani da tauhidi su ne hakika da shari'a a haɗe suke, kuma ba a raba su. In ka raba su ne sai ga mutum ya gaya Qur'ani magana. To in ka gaya Qur'ani magana, subhanallah, ai kaka ai barnar ta kai iyaka. To kuma da me kake takama? Me kake takama da shi? Annabi ya ce Qur'ani shine shugaban duniya, a ran alkiyama alqur'ani jagora ne. Duk wanda ya samu Qur'ani ya samu Allah. Magana ba ta kare ba. To kai kuma ka zo ka ci ayoyin Qur'ani da yake raba baki, can ya ce zai gafarta ma, can ya ce zai ma azaba. To ai aya takan zo in sauƙi ya zo izo ta shafe mai tsanani. Inna ma al'usri, haka Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha mastada'tum. Waccan ayar da ta zo azabai kasa cin abinci ke ɗaci ke musu a baki. Annabi ce ya kuke ramiya? Suka ce rasulullah Allah ya ce haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum, Allah ya ce mu ji tsoron sa haƙiƙanin tsoron yanda yake buƙata, ba za mu iya ba ya rasulullah. Sai ga ta zo, to Allah ya ce mu ji tsoron sa gwargwadon iya ba, kowa gwargwadon ikon sa. Ba a samu nasiya ba. To wannan magana suke gaya magana, ka ji fa wannan abu, ka ga rashin fahimta ce. In Qur'ani bai zo ma da sauƙi ba, Allah ya ce ya tsaya haka, to Allah ya nufin da ya kona ku.
Shi kuma Allah baya nufin ya ƙona ku tun da ya ba ku manzan Allah. Na shi annabi rahama ne a cikin ku, ba wanda zai so annabi shiga wuta, ko ba haka ba? To ka kai da kake da annabi ba a so ka faɗi wannan bakar maganar. To ka ji dalili wannan kawai shine malam. Eh, yawwa, shine kawai, yawwa. Allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qaddu. Eh, kuma akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Na.
Ina jin shi ya jima.
Eh.
Ko? Yawanci ina jin shi ya jima.
Eh, ɗaya ne.
Wannan ina jin wannan ɗin dai baka taɓa faɗarsa ba. Wannan wancan ɗin ka faɗe shi.
Eh.
Ya faɗa ina da shi a wayata.
Eh, ƙwarai kuwa. Yawwa.
Garanti ina da shi a wayata.
Mm.
Adadi. Adadi.
Mm. Na?
Adadi.
Adadi ai ba shi da yawa. Bakwai ne. Tara goma ne. Bakwai uku. Karanta bakwai a nan, uku a bayan hannu. Oh? Eh, shaka ne ko?
Bakwai a nan a bakwai a tafin hannu, uku a bayan hannu ko?
Shi ɗin ne dai, wannan za ka kwanta.
Yawwa shi.
Ka kwanta wa.
Sai kwanta da tsagin hannunka na dama, yawwa, sai ka rufe idonka. Eh, kafa bakwai ba? Nan ma bakwai.
Bakwai a nan, bakwai nan, bakwai, uku uku.
Nan uku, nan uku.
Sai mutum ya gama shirinsa zai je.
Yawwa. Yawwa, sai za a kwanta ka gama komai. Bayan uku ba? Eh, sai ka ɗau wannan hannun ka ɗora nan, wannan kuma a nan. Sai ka ce Allah dan tsarkin salatin da kake wa Annabi Muhammadu. Allah ka nuna fiskar manzon Allah. Allah in ka nuna ka yadda in magana da shi, ka yadda kuma ya bani amsa. Sai ka rufe ido, sai kwanta da dama, ka ka buɗe idonka. Waya ka dama ka ko ka kashe ko ka sa ta a silent. In ta gama duk abin da za ta yi, in ka wayi gari wanda za ka gani ka yi waya, kai masa waya. Saboda abin da ka sa a gaba. To shi ne.
Ya saka da
Yawa, amin.
Allah ya ƙara
Ko kai sallah ko ita sallah dai mabuɗi ce. In kai alwala kai sallah ka raka a biyu, karanta kul huwallahu, shikenan. Yawwa. Amin. Suna.
Addu'a mala.
Salatu wassalam.
قد
Na ba da usuli.
جاءكم بإلى الله كان.
Amin. Amin. Ana saka ina Zakiru?
Zakir malam, Zakir ya kasa zuwa malam.
Samu zuwa wuri a gida.
Ya kasa.
Ya taka ruwa ƙara kusanci. Allah ji kan yara.
Amin, amin, na gode.
Allah maimaita Madina.
Allah ya faranta. Amin, amin, na gode. Godiya nake yi. Masha Allah.
Suna.
Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah.
Lamara.
Bismillah. Yawwa. Bismillah, bismillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Hmm? Yanayi. Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Sannun ku. Eh. Eh. To masha Allah.